Tsaro ta farin kaya a Najeriya ta gurfanar da tsohon ministan shari'a Abubakar Malami San da ɗansa a gaban kotu bisa tuhumar mallakar muggan makamai masu alaƙa da ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci.
Duk waɗannan abubuwan da kaga ana zarge-zargen malama aka ba komai bane, kawai siyasa ce, amma da yardar Ubangiji muna tabbatar maka cewa a ƙarshe gaskiya ba ta yi halinta, kuma muna da ƙarfin gwiwa cewa kotu za ta mishi adalci.
Gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda, yayin jaddada goyon baya ga Tinubu a zangon mulki na biyu, ya ce Katsina a yanzu babu ƙorafi, kuma 2027 shugaban ƙasa zai ga halacci daga 'yan dangwalen jihar Katsina.
Babu wani wanda zai zo ya yaudari mutumin Katsina. An rasa abin da za a ce a kan Bola Tinubu sai maganganun banza wa'anda dama an yi ma Obasanjo, an yi ma Jonathan, duk wani shugaban ƙasa da ya zo ba wanda ba a yi mai irin wa'annan maganganun banza.
Shi kuma talaka an yi walƙiya ya ga jam'iyyar APC da mulkin Tinubu. Dan da bai gani bane ba shine zai sake yadda ya jefa kan hirami. Kuma gwamnoni ba su isa su yi wa talakawa dole ba.
Masu tsinkaye game da siyasar Kano na ci gaba da gayya wa gwamna Abba Kabiru Yusuf gaskiyar zance kan yadda zaman zai kaya tsakaninsa da Gandujiya bayan tsallaka titi da kuma taka tsantsan da ramin mugunta.
Wallahi abin da yake ganin an wa Kwankwaso yanzu ana wa Kwankwaso dariya, ana ma gwalo, sun fita da fitarsu da gwamnati. Wallahi azim 95 cikin 100 akwai mutane da suka ga mun kuɗi suke so su samu a gwamnati wanda zo a yi rigima faɗan ƙarshe.
Duk irin tsalle-tsallen siyasa da zanufin ɗaukan jam'iyya a kai ta ko ɗaukan gwamnati a kai shi wani guri, ba a taɓa yin mutum sama da Rabi'u Musa Kwankwaso ba.
Idan dai mai girma gwamna za ka ji shawara, filin masallacin Idi idan ka maiwa da mutane gurinsu, to shine mutane za su yarda da kai cewar eh, madugu ne yawancin aikin ba kai kai ba.
Batun wata Kwankwasiya ma mu a Kano ta Kudu babu ita, kuma na tabbatar maka 2027 APC ce za ta ci zaɓe daga gagarumin rinjaye a jihar Kano da ƙarfin ikon Allah.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS a Najeriya ta gurfanar da tsohon Attorney General na tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Malami San tare da ɗansa Abdulaziz Abubakar Malami a gaban babbar kotun tarayya da ke birnin Abuja bisa zarge-zargen tallafawa ta'addanci da kuma mallakar makamai ba bisa ka'ida ba. A cewar hukumar DSS, ana tuhumar Malami da ɗansa da aikata laifuka da dama da suka hada da riƙe makamai da harsasai ba tare da izini ba, tare da wasu zarge-zargen da suka shafi tallafawa ayyukan ta'addanci, laifukan da ake tuhuma a ƙarƙashin dokokin hana ta'addanci da na makamai na ƙasar nan. Bayan karanta ƙorafi, waɗanda ake tuhuma sun musanta dukkanin laifukan da aka zarge su da su. Lauyoyin gwamnati sun nemi a tsare su a hannun DSS, a yayin da lauyoyin da ke kare su suka roƙi kotu ta bayar da su beli. Alƙalin kotun dai ya ɗaga zaman shari'ar domin sauraron buƙatar beli tare da sanya sabuwar ranar zama domin ci gaba da wannan shari'a gabar da suke ajiye a hannun hukumar DSS. Wannan al'amari dai ya ja hankalin jama'ar ƙasa, musamman ganin matsayin da Abubakar Malami ya taɓa riƙewa a gwamnatin tarayya, lamarin da ya ƙara zafafa muhawara akan yaƙi da ta'addanci da kuma bin doka da oda a wannan ƙasa. Sai dai a wata tattaunawar baya-bayan nan da muka yi da kakakin jam'iyyar ADC mai hamayya Faisal Kabir, ya ce a har jibi gaban gobe ba za su fasa zargin gwamnatin APC ba cewar bita da kulli ce kurum ake yi wa 'yan hamayya.
Mu a wajen mu jam'iyyar haɗaka ta ADC, dukkan wannan abubuwa da kaga gwamnatin APC tana yi wa Abubakar Malami San da kuma dukkan sauran jagororinmu da ake ƙoƙarin cewa sai an kama su, ba komai bane illa tsorata da firgicin yadda suka ga cewa wannan jam'iyya ta mu kullum tana ƙara karɓuwa.
A idanun 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya suna ƙara gamsuwa da manufofin wannan jam'iyya tamu, suna ƙara karɓar wa'annan jagorori namu hannu biyu. Duk waɗannan abubuwan da kaga ana zarge-zargen malama aka ba komai ba ne, kawai siyasa ce, amma da yardar Ubangiji muna tabbatar maka cewa a ƙarshe gaskiya ba ta yi halinta, kuma muna da ƙarfin gwiwa cewa kotu ba ta mishi adalci. Wanda in ka duba da cewa duk yawanci zarge-zargen da ake masa zargi ne wanda aka samu sai da aka gama lalata sunansa, aka yi ta yaɗa abubuwa kala-kala daban a kansa tukunne yanzu a kai sa kotu. Wanda a baya idan baka tuna shari'a ta farko da aka yi, aka ce ai an kai shi kotu ya mallaki abubuwa na biliyan 200 da wani abu. A ƙarshe da aka kai shi kotu aka baka ce ana bargensa da batan biliyan 10. Don haka mu a wajen mu wannan ba komai ba ne, mun san siyasa ne, bai ta da kulle ne na siyasa. Kuma muna ƙara gaya APC cewa ta sani dukka da mu da jagororinmu mun shirya, ko da za su kama dukkanin jagororin, muna tabbatar musu da cewa sai an fito da wani mutumin wanda bai kawo ƙarshen wannan gwamnati, domin a tabbatar da an kafa gwamnatin da ba ta taimaki al'umma, ba ta kawo ƙarshen dukkan matsalolin da suka addabi Najeriya, gwamnatin da ba ta damu da al'amuran al'umma, ba wai ta damu da hanyoyin da za ta dinga ɗebe dukiyoyin al'umma ba. Da yardar Ubangiji duk wannan abubuwan da suke yi wa Malami ba zai kai su ko ina ba. A ƙarshe ba su zo su ci kunya, domin a gaban su da jagororin jam'iyyar ADC za su kafa gwamnati, kuma talakan Najeriya da ba sa so ya ji daɗi sai ya zo ya ji daɗi a ƙarƙashin gwamnatin jam'iyyar ADC da yardar Ubangiji.
Alhaji Faisal Kabir kenan, kakakin jam'iyyar ADC babbar mai hamayya a Najeriya. A fannin gudanarwa da sha'anin mulki kuwa, kamar yadda aka sani, yau ne aka sa ran za a wayi gari da rangadi na tattakin ƙungiyoyin kwadago NLC da TUC domin taya ma'aikatan birnin tarayya Abuja Solidarity, sakamakon yadda suke neman saka kafar wando ɗaya da ministan Abuja Nyesom Wike. Ko da yake daga bisani rahotanni sun ce kotu ta dakatar da wannan yunkuri, to amma abin tambayar a nan shine, shin irin wannan tsari na zanga-zanga ko tattaki zai iya sanyawa ta sauya zani daga kamun ludayin shugabanni? Ga tsokacin Comrade Kabiru a domin jibar ga teburin baje haja, wato dai mataimakin Joe Ajaero a kunshin shugabancin ƙungiyar kwadagon ta ƙasa.
To ai sauyi kawai a wannan mataki da muke ciki ko a ƙasar mu a yanzu shine cewar ma'aikata da 'yan fansho da sauran al'umma su dage su dinga zaɓo shugabanni na gari wanda za su dinga kula da haƙoƙin ma'aikata kuma su dinga kula da al'ummar ƙasa baki ɗaya. Wannan shine kawai canji da ya kamata al'umma su yi a kansa. Kuma na biyu shine magana ta zanga-zanga da kuma ta yajin aiki, ita ce dai abin da ƙungiyoyin kwadago yake mafi ƙarfi a tare da su yayin neman wata buƙata tasu. A kusan mu ce ma yanzu yajin aikin ya fara zama gama gari, kuma shugabanni ba ma su damu da shi ba saboda su harkokin gabansu suke yi. Amma watakila wannan zanga-zanga ɗin ta lumana ita ce ma saboda kada su ga an ɓata musu suna a ƙasashen duniya inda suke da bukatu nasu na ƙashin kansu, shine ma suke ɗan jin shakkata. Kuma ina tabbatar maka da cewar sakamakon wannan yunkuri da aka yi, shi ministan Abuja tare da Wike kenan, tare da kuma sa bakin wasu daga cikin majalisar ƙasa wacce ake kira Senate, an kirawo taro na gaggawa da ƙungiyoyin kwadago domin a tattauna a samu mafita akan wannan haƙoƙi na ma'aikata na ita babban birnin tarayya na Abuja wanda suke yajin aiki, kuma shi Wike ya kai su kotu ake ta wannan dambarwa.
Comrade Kabir Ado Magayakin Minjibir kenan, mataimakin Joe Ajaero a kunshin shugabancin ƙungiyar kwadago ta Najeriya NLC. A wannan kikikaka ne dai gwamnatin Jagaban ta APC mai mulkin ƙasa da abokanan burminta suke kyautata wa kansu zaton za su sake zarcewa a shekarar zaɓe ta 2027, wanda shine ma ya sa, kamar yadda 'yan hamayya ke faɗi, gwamnoni da yawa suka rungumi jam'iyyar ta APC a matsayin kariya ga kujerunsu da tsammanin za su samu nasara a kakar zaɓe mai zuwa. Koda a baya-bayan nan gwamnan jihar Katsina ya albarkaci wani taro da wasu ƙungiyoyin magoya bayan APC suka shirya a Katsina domin jaddada mubayi'ar su da goyon baya a takarar zango na biyu ga shi gwamna Dikko Raɗa da kuma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. A yayin wannan taro mun jiyo gwamna Dikko Raɗa yana fayyace halaccin da ke tsakanin Yarabawa da Katsinawa tun tale-tale, wadda ya ce a wannan karo ma tarihin ba zai sauya ba.
Tarihin mutanen Katsina da tarihin mutanen ƙasar Yarabawa ba yau aka fara shi ba. Lokacin da Obasanjo ya zama shugaban ƙasa na mulkin soja, ɗan jihar Katsina ya ɗauko Shehu Musa Yar'adua ya zama mataimakin shi. Lokacin da Obasanjo zai yi takara ta shugaban ƙasa a nan Katsina, aka haɗa mashi ƙuri'un da zai je ya yi takara ya zama ɗan takarar PDP kuma ya zama shugaban ƙasar Najeriya.
Shi ma Obasanjo bai ci amanar mutanen Katsina ba. Da ya gama mulki shi shekara 8, ya ɗauko ɗan Katsina marigayi Umar Musa Yar'adua ya ba shi takara. Mu kuma a wannan zamanin namu mun san cewa Bola Ahmed Tinubu ya taimaka wajen samun takarar Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Shi ma da Muhammadu Buhari, Allah ya ji kanshi ya rahamshe shi, shi ma bai ci amanar su ba, ya ɗau mulki yadda suka kama mashi ya kama ma Tinubu, shi ma ya zama shugaban ƙasa. To mu ne ya zama ba bin bashi. Sun yi mana mun masu, sun yi mana mun masu, sun yi mana mun masu. Mun gaji juna tun daga 'yan siyasa farko na jihar Katsina a wannan ƙasa tamu. Babu wani wanda zai zo ya yaudari mutumin Katsina, ba wanda zai mu amfani. An rasa abin da za a ce a kan Bola Tinubu, ba ka ne cewa ba musulmi ba ne, musulmi ne. Sai maganganun banza wanda dama an yi ma Obasanjo, an yi ma Jonathan, duk wani shugaban ƙasa da ya zo ba wanda ba a yi mai irin wa'annan maganganun banzan ba. Namu ma an mai, ba ruwanmu da shi. Abin da ya dame mu, mai zai kawo mu Najeriya ci gaba. Nau mutanen jihar Katsina suna jin daɗin abubuwan da muke masu, amma yaya muke masu shi? Sai da gwamnoni suka samu kuɗaɗe, sai da ƙananan hukumomi suka samu kuɗaɗe daga gwamnatin tarayya, sannan muka iya gudanar da wannan aikin. Da ba wa'annan kuɗaɗen, sai dai mu zo ku yi mu zuru, mu ma mu maku zuru. A madadina da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, jagaban Najeriya, jagaban Afirka, jagaban duniya, muna godiya ƙwarai da gaske.
Excellency Dikko Umar Radda kenan, gwamnan jihar Katsina. To amma kamar yadda masu hamayyar ke faɗi, shure-shure ba zai hana mutuwar siyasa ba, ko da a wasu kalamai da Comrade Mujahid Nasir Kazaure, kakakin jam'iyyar ADC a Jigawa yayi, ya ce da shugaban ƙasa yana da dabara da ya nemi haɗin kan talakawa ba gwamnoni ba, don haka haɗuwar gwamnonin da shi shugaban ƙasa alama ce ta faɗuwa zaɓe, ko da kuwa ba su shirya hakan ba.
Kuma sai daga baya Tinubu zai gane wa'annan mutanen sun cuce shi da suke ba shi shawara ya nemi haɗin kan gwamnoni. Idan ni zai tambaya shawara, zan gaya mai kan cewar ya nemi haɗin kan talakawa. Ba gwamnoni ya kamata ya nemi haɗin kansu ba, talakawa ya kamata ya nemi haɗin kansu. Shi kuma talaka an yi walƙiya ya ga jam'iyyar APC da mulkin Tinubu. Dan da bai gani ba ne ba, shine zai sake yadda ya jefa kan hirami. Don haka babu wani tasiri da wannan plan ɗin nashi zai yi a siyasance. Ƙuri'a dai na hannun talaka. Kuma gwamnoni ba su isa su yi wa talakawa dole ba kan su zaɓi shugaban ƙasa, su ma ta kansu suke yi. Ta kai ta kai ake gobarar ɓera. APC ta riga ta zo ta lalata demokaradiyya, ta lalata al'amura. Duk 'yan siyasar Najeriya ba sa jin daɗin mulkin APC. Duk 'yan kasuwar Najeriya ba sa jin daɗin mulkin APC saboda haraji daga wannan sai wannan. Al'umma sun shiga cikin halin ha'ula'i. Don haka Tinubu ni a matsayin faɗaɗɗe nake ganin shi, saboda ba yadda abin da zai zo ya kamfen da shi kan cewar a zaɓe shi na an ji daɗi babu. Duk alƙawarurrukan da ya yi na kamfen babu wanda ya cika ƙwaya ɗaya. Don haka kuma in Tinubu ya faɗi zaɓe, dole zai ɗau wannan mulkin ya ba da, ko yana so ko baya so. Kamar yadda Jonathan ya yi wa Muhammadu Buhari congratulation a 2015. Don haka Tinubu ko bai yi wa Atiku congratulation ba, to zai ɗau mulki ya bashi salin alin. Ka san dalili? Saboda foreign observers, akwai observers daga ƙasashe da za su zo su sa ido domin a gudanar da sahihin zaɓe. To in ya faɗi, dole zai ba da wannan mulkin. Idan ku ya ƙi badawa, Donald Trump da kan zai mai waya ce ka ɗau mulkin nan ka ba da, gujewa wata fitina a Najeriya. Don haka gwamnoni ba abin da za su mai wannan kuɗi da suke ta tururuwar zuwa su karɓa, ba abin da za su musu suma. Talaka an yi walƙiya ya gansu.
Comrade Mujahid Nasir Kazaure kenan, sakataren yada labaran jam'iyyar ADC mai hamayya a jihar Jigawa. Da kalaman nasa ne kuma za mu dawo jihar Kano da ita ma idan ba a manta ba, sauyin shekar Gwamna Abba zuwa APC ke ci gaba da ɗaukar hankali da haddasa cece kuce, wanda ko a kalaman shugaban ƙungiyar nagari zaɓin Allah Malam Nura Hassan Ungogo, mun jiyo yana faɗin cewa Gwamna Abba muguwar rawa ya taka wacce za ta iya janyo masa da na sani a nan gaba.
Mutumin da ya gina ka zo ka juya mar ba ka nemi rayuwarsa, ko kuma kawai a'a kana amfana baka son ka faɗi gaskiya, kana taqiya kafin lokaci ya zo. Duk 95 cikin 100 suna bin Abba ne taƙiyya, sai sun rama. Wallahi abin da yake ganin an wa Kwankwaso, yanzu ana wa Kwankwaso dariya, ana ma gwalo, sun fita da fitarsu da gwamnati. Wallahi azim 95 cikin 100 za su wa Abba taƙiyya. Akwai mutanen da suka gaya mun kuɗi suke so su samu a gwamnatin wanda za a yi rigimar faɗan ƙarshe.
Amma ma Nura, akwai wanda suke ganin fa cewar ritaya ake ƙoƙarin yi wa Madugun a wannan lokaci, gan cewa duk waɗanda suke da madafin ikon gabaki ɗaya sun karkata sun bi gwamnati.
Yanzu Ganduje bai wa Kwankwaso ritaya ba sai wa'annan yau aka fara. Kwankwaso ne bai aje tarihi duk Najeriya ba ɗan siyasar da aji. Kwankwaso ne Malam Shekarau Kanish ya zo na Depot shekara 8, ya zo ya karɓi kujerarsa da kansa ba tare da Jonathan iya so ba, ba tare da duk wani babba da ka sani a Najeriya iya so ba, ya zo ya karɓi kujerarsa. Kwankwaso ne fa ya zo kafa Ganduje, abinda ba taɓa yi a jihar Kano, ka dasa gwamna. Kwankwaso ya dasa Ganduje, Ganduje ya bitiren ɗinsa shekara 4, ya zo kada Ganduje iya kan kujerar ganiyar gwamnansa. Duk duniya ta san Ganduje ya faɗi zaɓe wallahi. Duk duniya sai da Abba Kabir ɗin nan, Abba ne yanzu, Abba na Ganduje.
A ya zama na Ganduje?
Wallahi na Ganduje ne, Abba na Ganduje, Abba yaron Ganduje.
Ai har yanzu yana sa hula.
Da Da Cire ta hula ai bata wani fa'ida, bata ƙara ma wani kwarjini, sai ma bakin jini wanda ya ganta a kansa ma ƙara jin haushin sa ne.
Ai kaga ai na Kwankwaso ne.
Wallahi na cire ya ma ya ci gaba da sa farar hular sai ta fi ma kima.
Wannan fa yake kamar alamta cewar zargin da mutane suke kamar wani tugun siyasa ne da ƙulla-ƙullan siyasa.
Ai ba wallahi ba tugu, ai sai ai Kwankwaso bai fiye irin ƙwarya ta siyasa ba ko yaudara, ai babu ne. Kuma na gana ta zagin Sanata Rufai Hanga, abinda Rufai Hanga ba aka tambaye shi abinda suka yi da Abba ne ya fito yake bayyana duniya abinda suka yi. Ba munafurci, ba yaudara, ba ƙarya. Kuma ya za a yi in ba sakaci ba ana zagin waye Sunusi wane ne dan mudubu ɗin nan, Sunusi Siraja, ana zagin Kwamrar Abdulsalam, ana zagin Dungurawa shugaban jam'iyya, ana zagin Rufai Hanga. Baraka kai Abba ka bayar, duk wayannan Abba gaban su yake. Ba mutumin da yake gaban Abba duk wayannan, har Mustapha ɗansa A gurin Kwankwaso wallahi Abba gaban su yake.
A gun Kwankwaso.
Amma ka bada dama, ka bada baraka suka shiga gaban ka, kuma inda ka karɓa idan ka buɗe fuskar ka toka ka koma wajen Ganduje, kawai su ma su mata duk alkhairin da Kwankwaso ya musu da haɗarin da Kwankwaso ya shiga da duk wannan riskin da Kwankwaso ya shiga, kawai sai rufe da su ce ni ma mu ma mun bi ka saboda yau kai ne gwamna, sun wa kansa adalci.
Malam Nura Hassan Ungogo kenan, shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah. Sai dai kuma masu danganta waɗanda suka bar Kwankwasa da butulci har ma da yi musu fatan faɗuwa zaɓe, da alama sun manta tarihi tare da manta gashin kumar da shi ma madugun Kwankwasiya ya yi wa waɗanda suka yi masa riga da wando na siyasa. Honorable Awwal Waro Mai Zane ya ce ai kyawun ɗa ya gaji ubansa.
Wannan abin da mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir yayi daidai, domin haka siyasa take, haka ta gada. Duk irin tsalle-tsallen siyasa da zunufin ɗaukan jam'iyya a kai ta ko ɗaukan gwamnati a kai shi wani guri, ba a taɓa yin mutum sama da Rabi'u Musa Kwankwaso ba, domin ya ɗauki gwamnatin PDP ya shigar da ita APC, haka ya ɗauki gwamnatin APC ya ci sanata, ya ƙara tsallaka ya kai ta wata jam'iyyar. Muna kira da mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, duk wani murhu da ba shi ya ɗora ba ya sauke tukunya ya sake sabon zubi, domin wannan tafiyar kar'i kitso da kwarkwata, ya canja wa'anda suke gindinsa tun daga kan kwamishinoni kalilan zai iya bari wanda ya san nasa ne sha dausa. Ina ƙara kira da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, a yanzu a APC ɗan gata ne kai, domin duk irin manya-manyan aminanka wa'anda kuka fara gwamnati tun daga lokacin da Injiniya Kwankwaso ya zama gwamnan Kano, a yanzu kun haɗu da su a cikin jam'iyyar APC, wanda mun sani cewar zumuncin ku da alaƙar ku ta girmama juna tana nan. Yanzu lokaci ne da zaka duba ka ga su wane ne a ciki zaka janyo domin su ƙara gina ma tafiyarka, domin akwai sarƙaƙiya a gaba, hatsarurruka da ramukan da suke gaba za a yi masu a gida da waje. Shi sa muke cewa ka canja kwamishinoni. A wannan gabar ma ina kira da mai girma gwamna ya dubi Allah, ya dubi Annabi, ya kalli Kano ta Kudu. Kano ta Kudu tun da aka da demokuraɗiyya ba a taɓa yin deputy gwamna ba, rabansu da gwamna tun wani lokaci. A yanzu lokaci ne da ya kamata a ce kujerar mataimakin gwamna ya dubi al'ummarsa, masoyansa na Kano ta Kudu, ya ɗauki wannan kujerar ibasa domin ci gaba da gina jihar Kano, domin kaucewa duk irin tarkan da za a gindaya masa. Mai girma gwamna, mu ma daga nan jam'iyyar PDP muna yi ma fatan alkhairi.
Honorable Awwal Waro Mai Zane kenan, tsohon ɗan takarar kakakin jam'iyyar PDP a Kano. Ba wai ga shi kaɗai ba, a cewar SLA Baban Tati Ikon Allah Garko, masu hango musu faɗuwa saboda sun bar Kwankwaso sun makara kuma sun manta da cewa Allah shi ke bada mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so.
Wannan ba wani abu bane face rashin fahimtar siyasa da rashin gane menene ma siyasa da kuma tsare-tsarenta. Idan ka ce duk wanda ya raba ra'ayi da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi butulci. To ai Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya raba ra'ayi da Sanata Hamisu Musa, ya raba ra'ayi da Baba Musa Gwadabe, ya raba ra'ayi da marigayi Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi. Shi kuma me ya yi musu? Ko batun 2027 a ce duk wanda ya bar Rabi'u Musa Kwankwaso sai an kada shi zaɓe. To mu ba za mu ce musu eh ba, ba za mu ce musu a'a ba, amma dai lissafin siyasar jihar Kano yanzu abu ne da yake a bayyane, kowa ya san gaskiya. Idan ka ɗauko zon ɗin da kake da su guda uku, Kano ta tsakiya, na tabbatar maka ba za su kunyata Injiniya Abba Kabir Yusuf ba, domin ɗansu ne, ɗan asali mai dangi, kuma wanda yake ya tsaya tsayin daka yayi wa jihar Kano aiki. Ko ɗaya ba na raba biyu, mai girma Abba Kabir Yusuf zai ci zaɓe da gagarumin rinjaye a Kano ta tsakiya. Idan ka tafi Kano ta arewa, ga Baba Ganduje, ga Kwamanda Murtala Sule Garo, ga ATM Gwarzo, ga Barau I Jibrin, ga dukkanin 'yan siyasa da suka kai suka kawo a wannan zon ɗin. To wa kake da shi da za ka tura ize ika da APC a Kano ta arewa? Maganar Kano ta kudu kuwa dama layi ne kwalli ɗaya, kuma yau ba gobe ba mutanen kudancin Kano jam'iyyar APC suke yi daga sama har ƙasa. Saboda haka batun wata kwankwasiya ma mu a Kano ta kudu babu ita, kuma na tabbatar maka 2027 APC ce za ta ci zaɓe daga gagarumin rinjaye a jihar Kano da ƙarfin ikon Allah.
Matashi Super SLA Baban Tati Ikon Allah Garko, hadimin Sanata Kawu Sumaila a kafafen yada labarai. Domin ɗora Gwamna Abba a layin gaskiya ne masu tsinkaye yake ci gaba da shigowa don gaya masa gaskiya, musamman kan abubuwan da zai yi mutuncinsa ya dawo kuma ya samu ƙuri'un talakawa a zaɓe mai zuwa. Honorable Ishaq Tanko Gambaga tsohon mataimakin shugaban karamar hukumar Dala ne kuma jigo a jam'iyyar APC, ya zo da satar amsa ga gwamna don cikawa da imani na siyasa.
Mai girma gwamna, ina ba da shawara filin masallacin Idi, wannan fili ba abin da ake yi a cikinsa kamar inda aka sani, sai daba, sai kashe-kashe, sai abubuwa. Kuma mai girma gwamna, akwai yawancin mutanen da suka rungume ka a baya, ni na san wasu daga ciki suka tsaya tsayin daka har sai da ka ci zaɓe, amma suna ɗaya daga cikin wayanda aka ruguje wa wayannan gurare banda sauran al'umma. Mai girma gwamna, sama da mutum 30,000 suna cin abinci a wannan guri, amma rashin wannan guri ya sa sun zama almajirai, wasu sun mutu, wasu kuma sun dawo da harkar daba, yaran da suke yin dako suke abubuwa da sauransu a gurin nan. Har ga Allah mutane suna bashi sun fasi cewar ba da san ransa aka ruguje wannan guri ba. An yarda cewar Madugu shine ya turo ya ce komai tsawon guri in muka ci wannan gwamnati sai mun ruguje, kuma shi ya zo ya tsaya a gurin nan aka ruguje. To don haka idan dai mai girma gwamna zaka ji shawara, to gaskiyar magana shine idan ka maiwa da mutane gurinsu, to shine mutane za su yarda da kai cewar eh, Madugu ne yawancin aikin ba kai kai ba. Sannan kuma ina tabbatar maka da cewar karuwar arzikinmu da zai karu a jihar Kano fiye da inda baka so zai karu, saboda me za a samu mutane ayyukan yi da yawa. Akan harkar masarautu, mai girma gwamna, ina ba da shawara ya kamata a dawo da masarautu ɗin nan, masarauta biyar ɗin nan da aka yi ta a baya, ya kamata a dawo da ita. Ita ma sa ka aka yi karguje ta. Tana da muhimmanci.
Ita ma sa shi aka yi?
Wallahi ita ma sa shi aka yi. Tana da muhimmanci mai girma gwamna. A dawo da first class ba don komai ba mai girma gwamna, saboda an samu ci gaba a lokacin da aka yi wannan abubuwa.
To ai yanzu ma za a iya kai musu ci gaban ko da ba a dawo da darajar sa.
A to ai kaga a wancan lokaci akwai wanda suke 'yan siyasa, akwai wanda suke ma'aikatan gwamnati, wanda suke samu wani abubuwa daga federal government, mutum ya yi ƙoƙari ya ce shi ma a garinsa ya kai wani abu dan a ce shi ma ya yi wani abu a garinsa. Amma yanzu za ga cewar ba za su iya ba saboda babu wannan masarautu.
To amma idan kuma aka dawo da waɗannan masarautu, shi Sarki Sunusin ya kake so a yi da shi?
Sarki Sunusi ai dama ya roƙi Allah ya yi kuma ya yi, tunda ya yi shikenan sai ya je kuma ya haƙura da abin da yake akwai. Amma magana ta gaskiya.
Kana ganin zai haƙura?
A'a, to ai lokaci ne. In dai ba so ake a lalata masarautun nan ba, duk da yake an kusan lalata ta, tunda duk kowane gwamna in ya zo dan uwa shi ma zai ce sai ya yi masarautarsa gaba, in ba Allah ya kiyaye ba, in aka ɓata wannan masarautun, wanda ma bai gaji sarauta ba sai a zo a naɗa shi gwamna, in ya ga dama sai ya ce kai ma zo ka yi sarautar.
Honorable Ishaq Tanko Gambaga kenan, tsohon mataimakin shugaban karamar hukumar Dala a jihar Kano. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin baje haja na wannan lokaci.
A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku, Ibrahim Ishaq ɗan Uwarano nake cewa a huta lafiya.